Sí Canada tó mi.
Tell me, how much you having in your account? Look at paper we're packing with rubber band. How much is even the whole amount? That is what I'm trying to understand. You have insulted me, you should apologize.
Shine ci gaban bidiyo na wanda nake training din Recharge and Get Paid business, wato ma'ana yadda zaka samu kuɗi online. Wato Recharge and Get Paid business ne wanda idan ka zo kana da commission. Mene commission? Shine farko, idan ka zo kana da packages da ake yin register. Package in from 5000 to 100,000 ne. Zaka selecting package guda ɗaya wanda zaka yi register da shi. Duk package da ka selecting shine package da zaka yi register Recharge and Get Paid. Kowane package yana da nasa benefit din, yana da nasa advantage inda zaka yi amfani da shi ka mori wannan kasuwanci da zaka yi. Wato ma'ana, Recharge and Get Paid company ne da aka yi masa register da NCC, that's Nigerian National Communication Commission, da kuma CAC, shine Corporate Affairs Commission na Nigeria. Dukansu sun ba su lasisi. Wannan shine certificate ɗin. Sannan kuma Recharge and Get Paid company da ya haɗa kamfanonuka guda bakwai, ma'ana MTN, Glo, Etisalat da kuma Airtel, da kuma TV subscription. TV subscription ɗin nan akwai Go TV, akwai StarTimes, akwai DSTV. Duk wanda ka selecting a ciki za ka yi ta subscribing wa mutane a kowane rana. Sannan kuma akwai PHCN payment bill, za ka iya payment na electricity bill, wanda duk wanda kai yana da commission ɗin da za ka samu a matsayinka na wanda ya rigista da Recharge and Get Paid. Kai tsaye kana da riba, direct contact da kai da company, ba tare da sai ka ringa zuwa kana saran kayayyaki ba, ga tare da sai ka ringa zuwa kana tura wani kuɗi domin ya turo ma kaya ba. Contact ɗinka direct, Recharge and Get Paid da banki ne kawai da company. Duk wani bonanza kuma za ka same ta straight. Ka jona Recharge and Get Paid, kai tsaye kai mai zaman kanka ne. Ko da wanda ya kawo ka ne, za ka iya wuce shi da business da kuma kyaututtuka da za ka iya samu a company. Recharge and Get Paid ba bukatan sai kana da certificate na wani degree, masters, PhD ko wani diploma. Wannan sai kana da capital mai yawa bane zaka fara Recharge and Get Paid. Wannan ma wani advantage ne da zaka samu kai amfani da shi a Recharge and Get Paid. Sannan kuma Recharge and Get Paid baya bukatan sai kana ta tunanin sai kana da customers a ƙasa kafin ka jona business din, because business ne wanda kayayyakin kamfanin yau da kullum mutane ba sa rayuwa sai da wannan kayayyakin. Ko za ka iya gaya min kai baka subscribing data a rana ko a wata ko a wata 2? Ko za ka gaya min baka recharging wayanka na kati? Ko baka gaya min kai ko neighbors ka ba sa TV subscription? Duka abubuwa ne. Ko za ka gaya min cewa a unguwanku ba waɗanda suke biyan electricity bill? Kaga business ne wanda duk wani abu da kake sayarwa ɗin nan mutane suna buƙatan shi. Da haka wannan ma is another benefit na product ka: is affordable, is available and is needed for everybody. Kowa yana buƙatan product ka. Wannan shine abu na gaba da ya kamata ka sani da ake kira benefit na Recharge and Get Paid. Benefit na gaba shine instantly duk abin da ka samu a Recharge and Get Paid zaka samu bonus din a take zai shiga, kuma zaka iya withdrawing nashi, zaka iya amfani da shi. Sannan kuma ga benefit na gaba da ya kamata ka sani, instantly kai ne zaka na controlling in transaction, ma'ana shiga da fitan dukkanin abin da kake samu a company. Sannan another benefit na Recharge and Get Paid, zaka samu training a waɗanda suka kawo ka. Duk wanda ya kawo ka, in kana ƙarƙashin team ɗina, kana da training a WhatsApp, kana da training a office mu da muke da shi a Gombe, kana da training ɗin da za mu ringa maka shi online a YouTube, zaka ga videos mu, za mu yi kiranka a waya mu maka training. Duk wani abu da ya kamata zaka na samun shi a wurin mu. Idan ka fara wannan business din, baka da matsala. Duk yadda za a nuna maka yadda za ka achieving wannan business din, za ka same shi. Another benefit shine a Nigeria kana da wurare da dama da zaka na zuwa ganin yadda ake yin car award, yadda za ake baiwa wasu bonanza din, yadda ake yin abubuwa da dama na abun da ya shafi business din, da yadda zaka promoting business ɗinka. Ba lalle sai gurin wanda ya kawo ka kaɗai bane kuma kafin ka samu abun da kake so ka sani a Recharge and Get Paid. Ha ila yau yana da kyau ka ƙara sanin wani babban benefit na Recharge and Get Paid. Wato babban benefit na Recharge and Get Paid, ko ina za ka yi business ɗin.
Sai dai garin da babu network. In dai gari ba amfani da network, shine kaɗai wurin da ba za ka iya amfani da shi ba. Yau an waye gari, ko garin da babu network ne, za ka iya tarar da mutanen suna hawa kan dutse su kira waya, ko su yi ta intanet, ko su ringa yin wasu abubuwa da makamancin irin waɗannan. Waɗannan a taƙaice su ne benefit na Recharge and Get Paid. Don haka ka biyo ni a YouTube channel ɗina domin ka ga episode na bidiyo na na gaba, domin ka subscribing ɗina, ka ringa samun ainihin videos ɗina a koda yaushe na ci gaban yadda za ka fara wannan business. Na gode da wannan taimako da kuma kallona da kuka yi a wannan channel ɗin. Na gode. Har ila yau ni ne Mustapha Shkar, 070 64 20 44 24. Za ka iya taɓa ni a wannan number. Sannan kuma za ka iya contacting ɗina a WhatsApp 081 73 25 5400. Etisalat ɗina ne na business number na. Za ka iya contacting ɗina a koda yaushe, ina nan domin ku. Na gode.